Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Akwai wani bawan Allah tare da mu yanzu nan, malami ne kuma daga Kano yake, malami kuma cikin Izala, ana kiran shi Sheikh wato Aminu Yakubu. Wannan bawan Allah yana cikin malumman da suka ji wani karatu a bakin Sheikh Idris, malamin nan da ke Bauchin nan. To wasu mutane suka ce wai 'yan Izala duka fahimtansu ɗaya wato da wato maganan da aka ji bakin Malam Idris. Amma wannan bawan Allah ga tun shekaran jiya jikin shi ke ta rawa, yake cewa kamar yana da abin da ya kamata ya faɗi duniya su ji, Malam Idris ya ji, al'umman manzo Allah su fahimce. To Qibla FM ya samu lokaci, wannan bawan Allah Malam Aminu zai yi magana kaɗan a wannan lokacin ga. Sannan kuma in aka buga ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, yau kenan. Yau kenan fa, agogo na Najeriya ƙarfe 9 na dare, agogon Ghana GMT kenan ƙarfe 8. Ya dawo mu yi cikakken tattaunawa, mun kuma buɗe phone lines, wanda bai ra'ayi da shi ba mishi ya kira. Yanzu nan mu mishi sallama, sannan mu ci gaba yanzu nan Qibla FM. Let's go. Salamu alaikum, Malam Aminu. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kake, Malam Aminu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna maka fata alkhairi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ni ma ina muku fatan alheri.
Malam Aminu, gashi nan fa. Dan wanka malamin da ke Bauchi, shi kuma malamin Izala ne, ana kiran shi Malam Idris. Kamar wai Dutsen Tanshi, unguwan da yake kenan. Ya yi bayani fa, bayani ya ce da harshen malumma zai yi bayani, ya ce wai ma musulmai kar a nemi wato wani taimako wurin manzo Allah, ba neman taimako wurin shi, ba bukatan taimakon manzo Allah. Maganganun da ya yi dai kai kaji. To akwai waɗanda suka gaya ma Qibla FM wai wannan maganan shi da ya yi nan, wasu suka ce wai fahimtar malumman wato Izala da mutane Izala ne duka kakab, wai dukkansu suna ra'ayi da irin maganan shi nan. Menene ka fahimce da maganan da wato shi Sheikh Idris ya yi? Ka ba mu na wani mintuna 5, 6, ya so ƙarfe 9 na daren nan mun zo mu cikakken tattaunawa. With that, Sheikh, bismillah.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Batun cewa wannan ita ce duka fahimtar wani Ahlus sunna ko wani ɗan Izala, wannan maganar akwai abun dubawa a cikinta. Saboda da farko dai shi wannan Malam Idris ɗin ya kuskurewa wato usulubi na magabata na ƙwarai, ya kuskurewa usulubi na annabawa. Idan kana rayuwa a cikin mutane, dole ne ka san me za ka dinga faɗa, dole ne kuma ka san da suwa kake magana. Yanzu ka ƙaddara cewa in an zaunar da shi zai ce ai abin da yake nufi a nemi taimako a gurin wani akan abin da ba wanda zai iya biyan wannan buƙata sai Allah. Haka zai yi tawili ya ce maka. Amma kuma sanda yake maganar sai ya kuskure, bai ce wannan kadiyar, bai faɗe ta ba, sai ya je ɗauko abin ya ce ba za a nemi taimakon Ahmadu Tijjani ba, ba za a nemi taimakon Inyas ba, ba za a nemi taimakon Abdulkadir Jelani ba, sai ya ce kuma kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a nemi taimakonsa ba. Yanzu saboda girman Allah, ina wani usulubi a nan da yake mutunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina wani usulubi da zai nuna wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kai ɗin nan a zuciyarka baka da wani kulli tsakaninka da shi? Dan me zaka haɗa shi da su Ahmad Tijjani? Dan me zaka haɗa shi da su Jelani? Dan me zaka haɗa shi da su Shehu Ibrahim Inyass? Kuma sannan idan ma an taɓa shi ya ce irin wannan usulubin shi a haka zai tafi. Dan tun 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 akwai malaman da suke gaya masa yanayin yadda yake tafiya da wannan usuluban nasa, tsakani da Allah akwai gyararraki masu tarin yawa akai. Ai Allah cewa ya udu ila sabili rabbika, sai ya ce bil hikimati. Dole sai ka sami hikima ta zance, sai ka san me zaka dinga faɗa. Amma ka fito irin haka kawai gaba gatsai rambatsai ka dinga faɗan abin da ka ga dama, Kuma duniya ce take jin ka gabaki ɗaya, kuma kai kana da awar salafi ne kai. A ina salafi ya ce a dinga yaɗa karatunsa kawai daidai gurin barna za a dinga cirewa ana yaɗa? Yana gani kuma 'yan social media ɗinsa ba abin da suke fitowa da shi sai barna da irin wannan rashin usulubin nasa da rashin kan gado. Kawai ka fito ka ce wai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka neman taimakonsa. To wani irin taimako? Akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa ana zuwa gurin neman taimako gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko da Ibn Taymiyya ya ce ai wannan saboda yana raye ne ake zuwa a nemi taimako a kansa, ka san akwai wasu cikin magabata wanda suke da wani ra'ayin na daban wanda ya saba da na Ibn Taymiyya. Amma gaskiya wannan maganar da ya faɗa usulubin kuskure ne, usulubin kuskure ne, usulubin da ya amfani da shi kuskure ne, ba daidai ba. Kuma ya kamata hukuma ta taka masa birki, ya san me yake faɗa.
Eh, ka kuma ka shirya, in aka buga ƙarfe 9 na yau daren nan, Malam Aminu Yakubu, ka rejoin mu on Cable FM, ka zo mu yi cikakken tattaunawa. Sannan kuma wannan hadisan da ka ce akwai su nan, muna rokanka, muna rokanka fa. Kai kuma ma muna neman taimakon ka o. Kaga yanzu taimako za mu nemi wurin ka nau muna ka taimaka muna ka kawo wannan hadisan nan. Kaga nan gangama mun samu taimako ka fa. Ka taimaka muna ka kawo wannan hadisan nan ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, 8 p.m. GMT, on Cable FM, mu zo mu yi tattaunawa. An ta wannan lokacin nan, mutan duniya, mu take a break. Allah gwada muna wannan lokacin nan. A website mu na Cable FM kuma shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. Salam.